Muna gode ma Allah da ya falala a bisa bayinsa da kyakkyawan ni'ima. Ya kiyaye azaban wanda ya kama ladabi na addininsa, ya kiyaye shi azabansa. Hankula shi Allah nan, hankula bai iya kewaye wanda hakikanin zatinsa. Muna gode ma Allah da ya tausasa ga wanda ya kyautata ko ya munana. Muna gode ma Allah godiya da zai ƙara mana ni'ima. Muna tuba zuwa gare shi. Ya mu bayin Allah, hanyar daɗin kai ba samu she daidaita kan shari'a. Mai hankali wanda ya ma kansa hisabi tun gabanin ran tashin alkiyama. Fiyayyen mutane wanda Allah ya yarda da shi kuma talikai suka yarda da shi. Ya bar abin da bai gano shi ba. Ya yi murna da abin da ya faranta ma danginsa rai, shi ma ya murna da shi. Abin da ya samu danginsa na cuta, shi ma ya ji zafinsa. Imanin mutum bai cika sai ya so alheri ga ɗan uwansa kamar da yake so ma kansa. Allah ya muna jin ƙai. Kun taɓa ganin mutane da suka yi ƙoƙari a cikin aikin alheri suka yi da na sani? Ko kun ji mutane da suka yi kai kawo a cikin gyara sai suka taɓe? Allah ya jin ƙan mutum da ya ciyar da abinci, da ya tausasa zance ga mutane, ya gusar da jayayya tsakanin mutane. Kun taɓa sanin wani ɗaya da ya ci dukiyar maraya ya zama mawadaci? Kun taɓa ganin mai kai kawo tsakanin mutane da ɓanna ya samu daraja? Mu tuba zuwa ga Allah. Kar mu shiga tafarkin wanda ya ɓata ya ɓatar. Kar mu bi son zuciya. Son zuciya yana hallakar da mu. Mu yi dakon Ubangiji kulla yaumi. A cikin hadisin Annabi, manzon Allah ya ce, aikin da Allah ya fi so, ka ciyar da talaka in yunwa ya same shi, ko wanda ake bin sa bashi ka tunkuɗe bashin nan ga barinsa. Ko yana cikin baƙin ciki ka yaye mishi baƙin cikinsa. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.